Kafci nishaɗantarwa, zafafan gulma.
Dubai, littafi na 7. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da dan tsira bisa shugaban mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ahalinsa da sahabbansa da bani suka bi shi ta farki madaidaiciya da gangan zaman tashar gama. Littafin Dubai, littafi na 7. Littafin da ya gabata, littafi na 6, mun dace yanzu da inda ajiye waya ta yi, ta yi wanka, ta yi sallar asuba, sannan ta nemi abinci suka kawo mata ta ci da ƙyar dai, kasancewar abincin ma baya shiga a gurinta. Daga jiya zuwa yau ma idan ta ci dawowa yake yi, ta kasa gane ma meye matsalar ta. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Haka kwanaki suka rinka turawa har kawo ranar da ta kama za ta tafi wannan wurin daga Dubai. Komai ya canza mata, ba ta iya cin komai, hatta ruwa idan ta sha sai ya dawo. Lamarin yana damunta sosai, amma ta kasa faɗa wa kowa matsalar ta. Ko da suka je airport ma suka yi sallama da Fuad, ta hau jirgi, tana hawa zazzaɓi ya rufe ta. Haka suka yi tafiyar, kanta yana cikin cinyarta, tana ta rawar sanyi, gashi babu mataimaki. Cikin sa'a suna sauka a cikin wannan gari, suka sauka daga jirgin, ta fara hangenta ta inda ma zai bullo. Bata ji tawowarsa ba sai ji ta yi ma yayi sama da ita, yana juyawa da ita a wurin. Kankame shi tai saboda jiri da aman da yake taso mata. Ganin hakan ya sa shi janta suka nufi inda motar hotel ɗin da yake suka shiga. Ya juyo da ita yana kallon ƙwayar idon ta ya ce, "Kin rame, kin haske, idon ki yayi yellow yellow, me yake faruwa?" Kunciya ta a jikinsa tana matsar hawaye. Ya sanya hannuwansa ya dago ta ya ce, "Ba na son kuka, me matsalar ne? Ko mu wuce asibiti?" Daga masa kai ta ce, "Cikina, cikina na ciwo da kirjina, Tahir, ina jin kamar mutuwa zan yi." Saurin rufe mata baki ya ce direban nasu ya juya da su ya tafi da su asibiti mafi kusa. Haka kuwa aka yi, suna zuwa asibiti aka shiga da ita, suka fara cikin nata. Sun jima suna duba ta kafin nan suka gano inda gizo yake sakar, suka fita suka faɗa masa matarsa tana da shigar ciki sati 5. Daga zaunen da yake ya miƙe ce, "What, what, ciki kuma?" Mamaki ne ya kama likitan ya ce, "Eh, ko baka so?" Murmushi yayi tare da lumshe idonsa ya ce, "A'a, zan iya ganin ta?" Ɗakin ya nuna masa ya shiga, ya tarar da ita a kwance ga drip a hannunta. Ya matsa gabanta ya kamo hannunta, ta buɗe idonta a hankali ta zuba su akan fuskarsa. Ya yi mata murmushi ya ce, "Sannu, amma yanzu da sauƙi ko?" Ɗaga masa kai ta yi murmushi ya ce, "Okay, yanzu me zaki ci?" Girgiza masa kai yayi ta yi. Ya zauna kusa da ita yana murza yatsanta har ma ya samu bacci ya ɗauke ta. Wannan rana dai a asibiti suka kwana, duk jarabarsa sai da ma ya ɗaga mata kafa saboda yadda mata kwana tana sheƙa amai, har sai da ma ya ji kamar ma yayi kuka saboda tausayinta. Treatment suka yi mata sosai, suka sallame ta suka koma hotel ɗin. Nan ma jinya yake sosai, a hankali ya lallaba ta ya samu ya huta da ita, amma da kuka suka ƙare. Sai da suka yi kwana 3 a nan, sannan sai da ma suka yi sati 1 sannan suka isa Malai. Motsin arziki baya barin ta tayi komai, shine yake mata, hatta wanka shine yake mata. Laulayi sosai take, yau ma suna zaune yana bata ti tana sha, ta dago ta dube shi, shi ma ita yake kallo, yace mata, "Ya dai kallon ne haka?" Numfashi ta sauke tace, "Wata na 3 fa ban yi period ba, kullum na faɗa maka sai ka ce min zai zo zai zo, ni wai yaushe ne zai zo? Ciki na yana yi mini ciwo sosai, gashi sai na ji kamar ma wani abu yana dunkule min." Share gumin sai yace, "Me ne damuwar ki da zuwansa ko rashin zuwansa ne?" Kuka ta saka masa tace, "Amma mun yi waya da Aisha nake faɗa mata, shine tace ko ciki ne da ni, kuma sai na tuna ashe fa hakan ne, ciki ne yake hana period. Tahir, ina jin tsoro fa, dan Allah ka ji." Dariya yace, "Shine ma zaki damu kanki, in ma cikin ne da ke ai ba da matsala tunda da kin san ma ubansa." Kallon sa tayi gabanta na tsananta faɗuwa tace, "Ni dai dan Allah ka kai ni asibiti, kaga fa tunda muka zo nan ma ka daina yadda na sha magani." Dariya yayi sosai yace, "Ai tun kafin ma mu zo nan ma aikin gama ya riga ya gama habi, mun samu karuwa, bebin mu ya fara kwari, cikin mu ma wata 4." Zabura ta ta miƙe cikin tashin hankali tace, "Na shiga uku tayi, me yasa ma baka da tunani? Me ma kake faɗa? Me gaba za ta haifar? Ciki fa, haba Tahir, dan Allah, ciki fa, ciki fa kace na shiga uku na, ni Habibatullah cikin she." Rufe mata baki yace, "A'a a'a, ni fa ba na shege bane, dan soyayya ne, kuma ma ina son kayana." Hankaɗe shi ta cikin kuka ta fara watsi da kayan abincin da ke gaban sa ce, "Ƙarya kake yi Tahir, wallahi ƙarya ne, baka isa ka wulaƙanta ni ba a duniya, baka isa ka ɓata min suna ba, baka isa ka ɓata mana suna ba da zuriya, ka ɓata mana shi ba, ka cuce ni. Ba yaushe ne Tahir zaka rinka fahimta ta ne wai kai?"
Ciki fa, haba dan Allah, kuma babu aure kuma kace babu damuwa? Wallahi Tahir, me kake faɗa ne wai? Miƙewa ya ce, wannan kuma ke ta shafa, ni bata shafe ni ba, ni dai na san da nake da ke cikin ki da ke duka dole ki haifa min abuna saboda ina son kayana. Ficewa ya ja ƙofar da ƙarfi ya datse ta, ta zube a ƙasa, ta rushe da kuka tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuka take yi sosai tana dukan cikinta duka, ba na wasa ba take dukan ciki. Ai ko kafin wani lokaci ta galabaita, jini ya balle mata. Bude ƙofar yayi shigo ya hange ta kwance riƙe da cikinta, da sauri ya nufo ta, kawai da ya ji ya tambale kafarsa cikin wani abu mai dumi-dumi. Ya kai dubansa ƙasan farin tiles ɗin da ya ga jini ne yake ta malala. Zubewa ya a gurin yana faɗin, garin yaya jini kuma me ya kawo shi? Yana magana yana jijjiga ta amma bata ko motsa ba. Ya ɗauki wayarsa da sauri ya kira health care na hotel ɗin. Suka zo suka kinkime da suka fice da ita. Agajin gaggawa suka bata, suka duba ta sosai, duk inda suka yi yana biye da su, yana kashe kuɗi sosai kafin cikin ya tsaya. Aka kafa musu manya-manyan dokoki ciki har da ƙauracewa juna. Shi kan wannan labari bai yi masa daɗi ba, amma babu yadda zai, haka ya karɓa ya rungumi kaddara suka koma gida. Ai kuwa ta sha ruwan masifa da bala'i har da rantsewa idan ta zubar masa da ciki wallahi sai sun yi shari'a. Zama suka yi na gabar gaske, ko gaisawa ba sa yi, sai idan jarabarsa ta ciyo shi ne ya zo ya kwakule ta ya koma ɗakinsa. Jaraba kan ma tana shanta. Shi ne ma ya ɗauki nauyin tura wa Papa kuɗi, duk watan duniya yake tura masa. A cikin wata hudun nan abubuwa sun faru marasa daɗi. Ita dai Habi kullum cikin damuwa take, duk ta bi ta rame ta fita hayyacinta, abu sai girma yake, gashi babu wata mu'amalar arziki. Tunda ta nuna ba ta son cikin shi ma yake bata mata. Kullum a cikin rashin mutunci yake mata. Da ta yi magana kuma sai ya shi fa zai hauta da bala'i, ya ce ai siyan ta yi gurin ubanta kuɗi yake biya baban, yana biyan babanta kuɗi, saboda haka dole ma ta yi masa biyayya. Ranar suka gama abin da ya kawo su suka fara shirin tafiya. Kwana 2 suka ƙara suka ɗaga zuwa Dubai. Tafiya ce irin ta kurame, babu mai cewa da wani ƙala. Nan ma fa gidan sai kai ta ya ajiye ta, kashedi na tashin hankali yayi wa masu gadin gidan akan baya son koda ya tafi ma a bar wani ya shigo gidan. Kuɗi ya ajiye mata sosai, ana gobe zai tafi. Da daddare ta same shi a falo yana ta kallo, ta nemi guri ta zauna, bai ko ɗago ya kalle ta ba har ta gaji ma da zamanta, ta miƙe za ta bar gurin ya riƙo hannunta. Faɗowa ta jikinsa ya riƙe ta tare da dafa cikin ta ya ce, da magana a bakin ki maman twins, me kike son? Kukan da take haɗiyewa ne ya kubce mata, ya saurin ɗora bakinsa akan nata, ya rufe mata bakin nata ruf, yana tsotsarta yana shafa cikin jikinta. Janyewa ta a hankali ta ce, yanzu kuma idan ma ka tafi yaushe za ka dawo? Murmushi ya ce, zan je na yi wa momin albishir ne, ta kusa ɗaukan jika. Ai da sauri ta zuba masa manyan idanuwanta ta ce, na shiga uku na, don Allah kada ka faɗa musu Tahir. Me zan ce da addata idan ta ji wannan baƙin labarin bayan karuwancin da nake ma har da cikin shegena? Wani jijitaccen mari ya ɗauke ta da shi, ya miƙe na wuce ya sake ɗauke ta da mari, ta zube kanta da gilas ya fashe, jini ya yi irtuwa. Amma sifan zafafe ya ce, ke wace iri jahilar ƙwaƙwalwa ce da ke? Sau nawa zan ce miki ki daina sheganta min baby na, amma kin ki ganewa, eh eh. Dagowa ta yi a matuƙar galabaice kuma a fusace, idan tana zubar da hawaye, ta wawuri wani kof na gilas ta jefe shi da shi, cikin sa'a kuwa ya same shi a goshi, goshin ya fashe, jini ya yi tsartuwa. Ai da sauri dafa gurin ya ɗago hannuwansa ya duba ya ga yadda hannun nata hannu ya jike da jini, kafin ya ce me abu ta kuma jifa masa da wani tebur ɗin da ya hankaɗo ta ta faɗa kansa, ya yi saurin gocewa, tebur ɗin ya faɗi a ƙasa ya tarwatse. Ta kuma wawuro wani jog na glass za ta jefa shi da shi, tana kuka mai ciwo, ya yi saurin riƙe ta gam ya ƙwace kofin a hannunta. Ɗagowa ya yi ya nufi ɗakin baccin su da ita, ya ɗora ta saman gado ya bi ta zai danne ta, janye da sauri ta ce, Allah ya isa, ba zan taɓa yafe maka ba idan ma ka taɓa ni, azzalumi na yaudari, na tsane ka Tahir, wallahi na tsane ka, na tsane azzalumin mutum irin ka wanda ma bai san kowa ba sai kai sai kansa. Tahir, na yi da na sanin sanin ka a rayuwata, kuma zan ƙare nadama har ƙarshen rayuwata akan sanin ka da na yi. Zubewa ta yi a ƙasa ta ɗora kanta saman katifar gadon ta ce, amma na sani tabbas ba laifinka ba ne Tahir, wanda ya fi kowa cancanta da ya tausaya min ma ya yi watsi da rayuwata, ya mayar da ni hannun jarinsa. Allah na roƙe ka ka ɗauki rayuwata, Allah ka kashe ni na huta da wannan ƙuntacciyar rayuwa wadda ma Ko ina babu farin ciki a cikinta. Wayyo Allah na, wayyo adda, me zan ce miki, me zan faɗa miki da zai zama hujja a gurin ki? Ni kam kashe kaina zan yi na huta, tun da dai bana da rabon farin ciki cikin rayuwata. Allah, ba zan taɓa yafewa duk wanda ya zama silar ta gayyarar rayuwata ba. Kankane waye ta kankane ta yayi ya rufe mata bakinta, tunaninsa shine take zargin ya zama silar lalacewar ta kenan. Kwacewa ta yi tare da wartsar da wata wuka, ta ja da baya ba, ta ce, "Wallahi tallahi idan ka ƙara taɓa ni sai na kashe ka, Tahir." Matsalarta matsarta yake, ita ma tana matsawa har ya ƙure ta. Kawai dai kafin ya isa inda take sai ya ga mata yi ƙasa luhu za ta faɗi. Taro ta yi da sauri, ya ɗaga ta ya ɗora ta a gado. Ruwa ya ɗauko ya fara shafa mata har ya samu mata farfaɗo da sarƙaƙƙen numfashi na masu asma, tana ƙwayarewa da ƙarfi tana ƙwarewa. Danna mata ƙirjinta ya rinka har ma ya samu ya ji ta ja ajiyar zuciya, ya ce tare da sakin kuka mai sauti tana cewa, "Allahumma ajinni fi musibati, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Dago ta yi cikin nadama da tausayi ya ce, "Ki yi haƙuri Habi, ban san ma me yasa zuciyata ma bata raga miki ba. Na rasa ma me yasa ma zuciyata bata da haƙuri a cikin lamarin ke." Janyewa take a hankali har ma ta samu ta zame a jikinsa, tace, "Saboda bana da wata daraja da kima a gurin ka, Tahir. Na tabbata da a ce killace nake a gaban iyayena, ko da kuwa su ne ƙarshen talaucin duniya, dole za ka raga ni, amma yanzu komai ma za ka iya yi min tunda dai bana da yanci." Miƙewa ta tana jiri, ta faɗo bathroom, ta haɗa ruwan zafi, ta yi wanka, ta fito ta kwanta a ƙasa. A sanyin tayil ɗin yana ratsa ta, tana ci gaba da rera kukanta. Saukowa yayi ya ɗago ta, ya sanya hannuwansa ya kamo fuskarta da take ta a kumbure saboda marukan da ta sha. "Ki wa Allah ki faɗa mini wani abu game da ki Habi, kin ki sanar da ni wace ce ki Habi, please." Bincikewa ce ta koma ta kwanta saboda komai na duniyan nan ya ishe ta, so take ta buɗe idon ta kawai ta ga duk wannan abubuwan mafarki ne ba zahiri ba. Ganin ba za ta yi masa magana ba ya sa shi sunkutar ta, ya ɗora ta a gado, ya ɗora mata nauyinsa gaba ɗaya, ya fara laluban bakinta zai haɗa su, amma ta ƙi amincewa. Shi kuma a rayuwarsa gardamar ta take ba gardamar ta shi yake bata masa rai da ita. Bai san lokacin da ya kama rigar jikinta da ƙarfi ya keta ta ba, ya saki ɗinta ya sanya bakinsa tare da cizawa. Ta saki ƙara tana cewa, "Tahir, ka bari, bana so, don Allah ka daina yi min dole, bana so, ka daina yi mini dole, bana so. Tahir, ka rinka tausaya min mana, da wanne zan ji?" Hannun sai ɗora a bakin ta ya ci gaba da tsotsewa. Can gefe kuma wayarta tana ta ƙara tana ringing, yasa ta fara ture shi saboda mutane biyu masu muhimmanci a rayuwarta su ne suke wannan taken, daga addanta sai Faffa. In sakin ta yayi tana ture shi yana ƙoƙarin cire fan ɗin jikinta. Wayarta ta sake shigowa a karo na uku, ta tattara ƙarfinta iya ƙoƙarinta na son ta ture shi amma ta kasa. Daidai lokacin da ya samu nasarar cire mata fan ɗin nata, ya fara wasa da gabanta yana wata ajiyar zuciya. Duk inda jarababben namiji yake, Tahir ya wuce nan. In dai zai ido biyu da bolwo ɗinta, gaba ɗaya fita yake daga hayyacinsa saboda masifar wutar ƙaunar da sha'awar da ke addabarsa. Zara boxers ɗinsa ya sanya abun nan nashi, ya fara shigar ta a hankali, tana kuka tana ture shi amma ina, babu ƙarfi. Haka nan tana jin wayarta tana ta ringing amma babu halin ɗagawa. An taya mata abun nan nasa kawai yake yana kurkutar ta iya ko ina. A wannan gabar tana dai ta ma daina jin daɗin komai, sai dai kawai dai dan babu yadda za ta yi ne. Da a ce wani yana yanci ne da ita da ya daina neman ta, amma bata ma isa fa ta faɗa. Yanzu zai hayayyako mata da baƙaƙen maganganu, har ce mata yake shi bai taɓa maganin lalatacciyar zuriya irin tasu ba. A ce uban da ya haife ka shine yake ba ta ƙwarin gwiwar karuwanci. Ya sha tambayar ta ko dai ba Fafa ba ne ya haife ta. Ba ta iya bashi amsa a duk lokacin da ya mata wannan magana, sai dai ya ga hawaye yana zuba a idanta. Kawai zuciyarta ce bata natsu ba, bata natsu ta sanar da shi komai game da ita ba. Da tuni ma ta faɗa masa. Yau kam dai ta ɗanɗana kuɗarta, ta ji a jikinta rabon da ya mata irin wannan cin na gayya tun kafin ma ta samu cikin nan, amma yau da ke ya so mugunta sai da ya raba dare yana abu ɗaya, har suna sai da ma ya kalli alamar kashe ta zai yi. Kuka kuwa har sai da ma hawayen ta ya kusa karewa kaf, ta koma tana yin na zuci. Tun tana tunani zai saurara mata har ma sai da ta daina ruwan, ta daina ma tunanin zai sauwaka mata. Ruwan jikinta ya kafe kaf, sai bakar azaba da take ji, ji take kamar ma ana hura mata wuta ne a cikin wurin. Hatta abun da ke cikin jikinta ya wani curewa, ya ki ya dunkule saboda masifar Tahir.
Tun ƙarfe 11 ya fara abu, bai samu kansa ba sai ƙarfe 2 da mintuna 30. Ya ɗaga ta tana ajiyar zuciya, ya nufi bathroom, ya haɗa ruwa, ya dawo ya ɗauke ta tak ya saka ta a cikin ruwan. Tana yatsina fuska tana ajiyar zuciyar wahala. Shafa fuskar ta ya ce, "Ki haƙuri, idan ma na shiga gurin nan manta kaina nake yi. Wallahi na san a wannan lokaci ko sunana ma kika tambaye ni ma ba zan iya faɗa miki ba, ballantana ma har wani abu. Amma na san ke ma kin ji daɗi ai baby na ko? Baby na ma ya ji daɗin ganawa da babansa da yayi ko?" Ita dai ko kallon sa ma bata yi ba, sai ma lumshe idanuwanta da ta yi har ma suka gama wanka. Bai ƙara cewa da ita komai ba, sai ƙare mata kallo da yake yana jin ninkin ƙaunarta na daɗa narkewa a zuciyarsa. Cikin sanyin murya ya ce, "Ina son ki, Habibatullah." Wai ta ce ta sake ɗaukar ruri a karo na barkatai, ta ajiye tawul ɗin hannun nata, gaban tana faɗuwa ta matso ta ɗauki wayar. Ganin namba addanta yasa ta nemi guri ta zauna tare da ɗagawa. Cikin shauƙin ƙauna ta ce, "Ki haƙuri mahaifiyata." Kai tsaye ta ji muryar ƙaninta Ibrahim da cewa, "Tun ɗazun adda ta ce a kira mata ke, tana son bar miki wasiya amma baki ɗaga ba. Ya Habi, adda ta mutu tana kiran sunanki, kuma ina da tabbacin baƙin cikin ku ne ya zama ajalinta, musamman ma ke da wata. Wata ta kira ta ɗazun take faɗa mata cewa zaman dadiro kike yi ke da wani ɗan gwamna, har ma kina ɗauke da cikinsa tsoho." Tun da ya fara maganar bakinta da jikinta yake rawa, ta ce, Me ma kace Ibrahim? Dan Allah ka maimaita, ban fahimci komai ba." Katse ta yi a fusace ce, "Dama ya za a yi ki fahimta? Ai burin ki kenan dama Habi, da ku da babba kun kashe mana mahaifiya, zuciyar ku ta yi sanyi, kun ji daɗi, ta bar muku duniyar ku, sai ku ta yin gadin ta ko. Abu ɗaya da yasa na kira ki shine na sanar da ke kalmar ta ta ƙarshe akan ki kafin ruhin adda ya fita daga jikinta. Ta sanar da ni na faɗa miki ki duk mai yiwuwa ki dawo ƙasar ki, ki nemi miji ki aure, sannan ki haɗa kan ƴan uwanki mata Helen da Rita, su ma ki saka su su dawo. Ta roƙe ki akan na sanar da ke kada ki ci gaba da aikata abin da za a rinka tashin ta a kabarinta ana nuna mata mugun aikin da zuri'arta take a bayan ƙasa." It ya kashe wayar, ta saki baki, zuciyarta na bugawa da ƙarfi saboda mugun tashin hankali da baki ba zai taɓa iya furtawa ba. Ga baki ɗaya gaɓoɓinta rawa suke kamar ma ana buga mata ganga. Haka Tahir da ke wanka ya fito ya same ta, yayo kanta cikin firgici, amma kafin ya karaso ta sulale ta faɗi sumammiya. Gadon yayi saurin taro ta kawai dai sai ga jini na fita a bakinta. Cikin mugun tashin hankali ya ɗago ta yana jijjiga ta yana kiran sunanta. Ta buɗe idonta a galabaice, ta shafa fuskarsa ta ce, "Adda, addana ta mutu, shikenan bani da sauran mai faɗa min gaskiya. Amina." Haka ya turnuƙo mata ta fara ture shi, tana jin yadda kirjinta yake wani mugun zafi, ta fara sheka amai. Tsoro ya cika zuciyar ta yi ganin zallan jini take aman guda guda ma. Ya kankame ta kirjinsa yana danna mata ƙirjin yana cewa, "Zaki mutu, ki bari kin ki Habi." "A'a, ba zai yiwu ba, ba za ki mutu ba, dan Allah kada ki ce za ki mutu, ni ma mutuwa zan yi. Ki bari mu yi aure sai mu mutu tare, kin ji?" Jikinta yana wani mugu mugun tsuma, hakan ne ya sa shi tsoron ta ya fice da ita a guje, ya sa ta a mota nufi asibitin da ta taba kwanciya da har ta taba kwanciya a kwantar da ita. A cikin fitar hayyaci sai aman jini take a lokacin. Ikon ilahi ne kaɗai ya kai su asibiti, ya sunkuce ta suka shiga ciki, ya kwantar da ita a saman wani gado, ya je finciko wani likita ya kawo shi gaban gadon, kawai ya zube a wurin. Su ma sosai abun ya firgita su, suka tura ta suka nufi heart attack da ita. Heart attack what da ita suka fara ƙoƙarin ceto rayuwarta. Sun rabar ranar kafin suka samu numfashin ta ya daidaita. Likitar ta fito ta tarar da shi a zaune, ya haɗe kai da gwiwa yana ta sharar gumi yana duba agogo, tun ƙarfe 3 na dare ga shar ƙarfe 1 sannan suka fito. Tarar su yayi yana tambaye su ya take, ya bebin, amma dai babu abin da ya same su ko. Share gumi likitar ta yi ta miƙa masa takardun hannun ta ce, "Akwai abin da yake damun matarka da take ɓoyewa wanda ya haifar mata da kumburin zuciya. Ya kamata ka bincika ka san matsalarta, ku kawo ƙarshen wannan, idan ma ba haka ba rayuwarta tana barazanar yankewa." Sakin baki yana kallon likitan yana sanyaye a zuciyarsa. A sanyaye zuciyarsa ta nufi ta tafi tunanin matsalar da ke dankare a zuciyar sahibarsa tasa. Sahibar tasa. Shi kan wannan karon duk mai yiwuwa zai ya ga yayi matsalar, ya yaye mata matsalar, domin dai ya kawo ƙarshen koma menene, ko rashin ta rashin tashi rayuwar ne ko ba a faɗa ba. Duk wani abu da aka rubuta masa sai da ya je ya nemo shi ya kawo, sannan ya tafi gida ya zube a falo yana tunani ta inda ma zai fara tankarar iyayensa da maganar haihuwar da za a yi masa. Baya son ɗaukar dalar sai ya je gaban su zai fi Baya son ɗaukan dalar, sai ya je gaban su zai fi jin daɗi naɗa gammo dalar shi fa, ba dalar ba, dalar. Sai ya je gaban su zai fi jin daɗin ɗaukar, zai fi jin daɗin naɗa gammon ɗaukan dalar. Shi ma kuma yini yayi bashi da lafiya saboda zuciyarsa bata da lafiya, ko abinci ya kasa ci, sai ruwan ti kawai yake ɗauka ya sha. Da ƙiryi wanka ya koma asibiti, yayi sa'a ya tarar da ita ta farka, ya ajiye kayan hannunsa ya matsa gabanta da sauri ya rungumo ta ya ce, "Sannu wifi, dan Allah kada ki mutu ki bar ni, zuciyata ni ma gab take da bugawa." Lumshe idan ta yi, wasu hawaye masu ɗumi suka zubo mata, tace cikin kasalalliyar wahalalliyar murya, "Shikenan Tahir, addana ta mutu, shikenan ta tafi ta bar mu, shikenan ta bar wa duniya mu. Tahir, adda ta mutu da baƙin ciki na, ta mutu da baƙin cikin wannan ƙazamar rayuwar da muka yi." Sai yanzu ya fahimci ma abin da ya sabbaba mata ciwo, ya sake rungumo ta cikin tsananin tausayinta da yake ji yana ratsa duk wata ƙofa da take shigar da iska a jikinsa. Wasu hawaye masu zafi suka zubo masa suka sauka akan dokin wuyanta, ya ɗora haɓarsa cikin gashinta a hankali ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan addabi." Kuka ne ya sake ƙwace mata, ta rungumo shi sosai tace, "Shikenan fa na rasa ta har abada ko Tahir?" Shafa kanta ya ce, "Dukkan mu a haka muka zo da ɗaiɗai, kuma ma a haka za mu koma. Mu dai fatan mu mu kyakkyawan ƙarshe." Kukanta take mai kuntata zuciyar mai sauraron ta, yayi rarrashin duniya ta ki ta masa shiru. A hankali ta dago ta ce masa, "Adda ta bar wasiya na koma gida na je na yi aure. Tahir, ya zan yi da papa da kullum yake cewa idan na dawo gida sai ya tsine min?" Dago ta yayi ya ce, "Me asalin abin da ya kawo rikicin jumurɗar da ke faruwa tsakankaninki da mahaifinki? Na roƙe ki ba dan kaina ba, dan Allah da kuma darajar mahaifiyarki da ke kwance cikin ƙasa tana sauraron ki, ki faɗa min wani abu game da ke." Kwantar da kanta ta kirjinsa ta ci gaba da rera kukanta ta ce, "Ba na son tuna komai game da Tahir, ba na son tuna komai game da ni Tahir. Labari na bashi da daɗin sauraro, bauɗaɗɗen labari ne mai wuyar warwarawa. Tahir, ni fa da ma za ka sanya su min allurar da zan mutu da na fi farin ciki fiye da rayuwar da zan yi a gaba ta kunci da ban san daɗinsa ba." Rufe mata baki yake, "Babu abin da ba zai wuce ba baby, dan Allah ki sanar da ni, ina son taimakon ki na mayar da ke gida. Hakan kuma ba zai taɓa faruwa ba har sai kin sanar da ni ke ɗin wace ce." A jiyar zuciya ta ta ɗago manyan idanuwanta da suka kaɗa suka yi jajir ta ce, "Na yi maka alƙawarin zan sanar da kai abin da ka daɗe ma kana tambaya ta." Sake mayar da kanta ta yi ƙirjinsa ta ce, "Hajara Liman Billiri shine cikakken sunan mahaifiyata, amma muna kiranta da Adda." Da zan baku wannan labarin ba sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Dama na so na baku labarin Hajara Liman Billiri ne wanda muke wucewa in za mu tafi Gombe, garin Billiri kamun ka kai Akko, wato garin Kumo, garin su wannan ko. To shikenan, shi ne shi yasa ne kuma na ce ba zan baku labarin ba. Za mu haɗu ne a littafi na gaba fa. Na ga kamar wasu ma jin haushi suke dan na ce zan sai mun haɗa littafi na gaba. To ai ba daɗewa za su yi ba ko? In kuma kina so ma mu je Billirin tare, ni kan dama ma garin mun a ba Billiri ba fa, Akko nake son ce shine garin. Shikenan sai in zo sai mu tafi tare.